Littafi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah shi kadai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa ga annabin da ba wani bayansa. Wa ba'at, bayan haka, fa hadha muktasarun fi sira. Wannan littafi ne takaitacce a cikin sira. Yurattibu ahdathaha, wanda zai tattara dukkanin abin da ya faru na ita sira din. Wa yajma'u atrafaha, kuma ya tattaro dukkanin abin da ya shafe ta. An gane ko? Duk ɓangarorinta ya tattaro. Wa yurajjihu fil mukhtalafi fihi minha, kuma ya rinjayar da abin da yake da saɓani a cikinsa nata ita sira ɗin. Wa asmaituhu, na ambace shi da suna Al-Khulasatul Bahiyya fi tartibi ahdathi siratin nabawiyya. Wato kyakkyawar rairaya, kyakkyawan tankaɗe da rairaya shine kulasa, takaicewa da rairayewa da tankaɗewa. An gane ko? Albahiya, mai kyau. An fahimta? Fi tartibi ahdathi siratin nabawiyya, cikin jeranta abubuwan da suka faru na sirar annabta. Idan aka ce sira, wato abin da ya shafi rayuwar ɗaiɗaikun mutane, ashkas. An gane ko? Abin da ya shafi tarihin shaksiya shine Imamu Zahabi ya Siyar A'lamun Nubala. Ai an gane, da sauransu da sauransu. Tarihi kuma ya tattaro dukkanin abin da ya shafi rayuwa a ta mutane ce da ba ta mutane ba, da gurare da abubuwan da suka auku. An gane ko? Da wani abu da ya faru kenan. A tarih a ammu mina sira. Idan aka ce tarihi, to ya game hadda sirar tana ciki. An fahimta? Sira kuma tarihin rayuwar, an gane ko? Yanzu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu karanta da sahabbai. Ina fata an fahimta, tunda abu ne wanda yake tare, ba ka taɓa maganar mutum face sai ka ji game da abokanansa. Ina fata an fahimta. Malam cewa as'aluhu subhanahu an yuhyiyana ala sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙonsa mai tsarki ya raya mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raya mu. Wa an yumitana ala millatihi, kuma ya kashe mu a bisa addininsa. Wa an yahshurana tahta liwa'i, ya tashe mu ƙarƙashin inuwarsa ko tutarsa, ya tashe mu ƙarƙashin tutarsa. Wa an yaskiyana min haudihi, ya shayar da mu daga tafkinsa. Inna Allaha huwa akramu mas'ulin wa a'zamu marjuwin. Lalle Allah shine mafi karamcin wanda za a tambaya ko za a roƙa, Ya biya buƙata, a roƙe shi ya bayar. Duk wani wanda za ka roƙa ya baka, Allah shine mafi karamci. Ya bayar, ya sake bayarwa, ya sake ba, bal in ma baka roƙe shi ba yana fushi da kai. Ina fata an fahimta. An gane ko? Aha. Wa a'azamu marjuwin, kuma shine mafi girman wanda za a ƙaunata wajen kwaɗayin samun wani abu daga gare shi. Duk wani wanda za ka kwaɗayin zai baka wani abu, ko zai biya maka wata buƙata, ko zai tsame ka daga wani kunci ko rashi ko matsi ko wahala, Allah subhanahu wata'ala shine mafi girman wanda za ka ƙaunata ya maka wannan. Ko zai saka ka cikin wani jin daɗi da annashuwa da falala da warwarewa al'amura, shine mafi girman wanda za a ƙaunata ya yi wannan. Allah ya sa mu dace. An fahimta ko? Alfaqiru ila Allah. Malam ya ce wannan muƙaddima ta zo ne daga mabukaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai suna Wahid ibn Abdussalam Bali. In kun tuna mun yi daura ta bidayat ko bidayatu kaza, bidayatu kaza, bidayatu kaza. To shine dai mawallafin waɗancan littattafan, shine dai mawallafin wannan. Ramadan a wannan mukaddima ta bugu na biyu daga 10 ga watan Ramadan shekara ta 1428. To sira tana da matakan karanta ta, ga matakan nan malam ya jero mana. Marahilu dirasati sira, wato matakan karatun sira. Almarhalatul ula marhalatu ta'sis, mataki na farko shine matakin farawa daga tushe, bigina kenan ko? Yawwa. Malam ce ya kuma darisu fiha bi hibzi matanin muktasarin, mai karatu a cikin sira zai haddace wani nassi matani wanda ba shi da sharhi takaitacce, wa jami'in li'adasi sira, kuma da abin da ya tattaro dukkanin abin da ya auku ya faru dangane da sira. Ku lura don ku kama bakin zaren nan, farkon littafi ne, ku ji abin da yake bayani tun daga farko. So waɗancan karatuttukan kuma da za su biyo baya sai ka ɗora, sai ka jona, sai ka gane ina ma matafiyar take. An gane ko? Ya ce wa nurashihu fi hadhihi marhala, za mu kaddamar maka, za mu gabatar maka, shine nurashihu a wannan matakin. Gashi nan abin da yake tafe, littattafai guda biyar. Karka takaita akan waɗannan littattafai guda biyar a mataki na farawa. Ya dai kawo maka ne bisa misali. An gane ko? Littafi na ɗaya ce sai Al-Khulasatul Bahiyya fi Tartibi Ahdasi Siratin Nabawiyya, hifzun, wannan ka haddace shi. Alaikum salam. Na'am. To a ɗauko ce ne a duba, a ɗauko abin nan ɗin sai a ba su ko 3,000 ne. In kuma ba a gani, afwan.
Fi tartibi ahdasi asiratin nabawiyya ko? Littafi na farko shine wannan littafin da yake hannunmu. Za ka fara matakin karatun sira na farko na tushe, to ka fara da wannan littafin kuma ka haddace shi. Alaikum salam. An fahimta? Aha. Na biyu, Alfusul fi iktisari siratin rasul sallallahu alaihi wasallama libni Kathir. Ga littafi nan mai suna Alfusul fi iktisari siratin rasul sallallahu alaihi wasallam li Imam Ibn Kathir. Dirasa, wannan zaka karanta shi karantawa, shine dirasa. Na uku, Khulasatu siratu sayyidil bashar sallallahu alaihi wasallam li Muhibbuddin Tabari, shi ma dirasa za ka yi. Na uku. Na huɗu, Hada'iq al-Anwar fi siratin Nabi al-Mukhtar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alaikum salam. An gane ko? Ibn Daiba Shaibani, dirasa, shi ma karantawa za ka yi. An gane ko? Littafi na huɗu, Addurar fi iktisaril Magazi wa Siyar Libin Abdulbar, shi ma dirasa. Ibn Abdulbarr Annamari shi ya rubuta wannan dirasa. Kai. Na'am. Waɗannan 'yan takardun da nake saƙawa jikin littattafai, wannan kabod ɗin mai kallo ƙofa, a nan za a ba hankali za ki ba na ba lankwashashshiyar takarda ba ce, da an gani za a gani sunan abu nan ɗin. A nemi 3,000 a ba su, sai a ba su takardar. Kuma a ce Bashir ne ko waye, a tambaya. An ji wannan? To wannan marhalatu ta'sis kenan, matakin farko, from the beginning. An gane ko? From the word go, kamar yadda kuke cewa. Almarhalatu thaniya, mataki na biyu, marhalatu tasawur, wato marhala ta ɗaukan hoton abu, ta yadda za ka dinga bayanin sirar kamar kana kawo hoton abin da ya faru. An gane ko? Ka san ko kwatance ne ake ma kyakkyawan kwatance. In ka je guri kaza ka yi dama, in ka je guri kaza ka yi hagu, sai ka ga abin ya baka hoton yadda za ka je. An fahimta ko? Amma an nema wani shirbici shikenan sai a waye. Duk duniya kuma kwana biyu ce, dama ko hagu. Ko ba haka ba ne? To sai a dinga ma shirbici, duk a batar da kai. Maimakon a kai ka gurin sai kuma a shirma ka wani guri. Ko ba haka ba ne? A na ga kuna dariya, ko na kuskure ne? A duniya ba kwana biyu bace ne? Dama ko hagu? Ko akwai ƙasa ko sama? Babu. Ko ba haka ba ne? In ka je Sokoto ne za a ce irin su Kebbi da Zamfara, sai a ce ka yi tsayi. Ko ba haka ba ne? Na Sokotawa, ka yi tsayi, ma'ana ka miƙe straight, shine ka yi tsayi. Wani ya ce ta, wato an ba da kai kenan. Ko ba haka ba ne? Ai da Basakkwace ya ce ka yi tsayi, shikenan, yana nufin ka miƙe. Yawwa. Kuma Hausarsa ba ita ce Hausa ba. Ko ba haka ake cewa ba? Su dai suna cewa su ne Hausawa. Mu kuma muna cewa mu ne daidaitacciyar Hausa. Ko ba haka ba ne? Daidaitacciya. Don ko ina muka je za a gane me muke cewa ko? To kaga lamari ya daidaita kenan. Na'am. Shine almarhalatu tasawwur kenan.
يقوم فيها بدراسة كتاب يهتم بالسرد التاريخي المسلسل لوقائع السيرة. Yace a ciki mai karatu zai karanta littafin da ya ba da mahimmanci akan kawo tarihi almusalsal, wanda yake ba da yadda abu yake, shine musalsal. Ina masu ilimin hadisi? Idan aka ce hadisi ne musalsal, ai ana ba da shi bisa yadda aka samo shi. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana ya murmushi, daidai gurin sai ka yi murmushin, shine musalsal. Waye zai karanto baitin daga Manzumatul Baikuniya? Musalsalun.
قل ما على وصف أتى.
قل ما على وصف أتى.
مثل أما والله أنبأني.
مثل أما والله أنبأني الفتى.
كذاك قد حدثني قائما.
كذاك قد حدثني قائما. Ya bani labarin hadisin yana tsaye.
أو بعد أن حدثني.
Aw ba'da an haddathani tabassama. Ko bayan yayi maganar ya karantar da ni hadisin sai murmushi. To kai ma sai ka miƙe tsaye lokacin da kake cewa kazaka qad haddathanihi qa'ima aw ba'da an haddathani tabassama. An fahimta? To shine tasawur, ana suranta ma, shine ya ce bisardi tarikil musalsal. An gane ko? Yawwa. Liwaqa'i asiyari, dangane da abubuwan da suka auku. Kamar yadda na gaya muku, in wani ya je wani guri ya zo yake baka labarin abin da ya je ya gano, sai ka ga kamar kai ma ka je, ya baka surar abin, ga yadda ya baka yadda za ka gane. Ina fata an fahimta. Na'am. Wa nurashihu fi hadhihi almarhala ma yali. Ga littattafai nan guda uku ya kawo maka a matsayin misali. Ya ce Arrahiqul Maktum, Almubarakafuri, dirasa. Shi wanda ya rubuta shi ne Almubarakafuri, kamar dai ba Indiya, sunan ya yi kama da na Indiyawa ko? Ban bibi sunan ba ko ba mutumin Indiya ne. Na biyu, Siratul Rasul li Sheikh Mahmud Misri, an gane ko? Dirasa. Na uku, Asiratun Nabawiyya Sahiha lidoktor Akram Ibn Al'amuri, dirasa shi ma. Waɗannan littattafan uku, ko ka karanta su ko ka karanta wasunsu masu salo irin nasu, ko kuma ka karanta su ka haɗa da wasunsu masu salo irin nasu a wannan matakin na biyu kenan. Mataki na uku, almarhalatu thalitha, marhalatu dirasati wat tahlil. To wannan marhalar kuma ka zo marhala ta warwara, kana karantawa, kana fahimtar, kana warware matsaloli iri daban-daban. Zai muku bayani. Yaqumu fiha bi dirasati kitabin yatanawalu waqa'i as-sira bitahlili wal istinbat, ta wajen warwara da tsamo hukunce-hukunce. An fahimta ko? Hukuncin kaza, hukuncin kaza kaza ne saboda abin da ya faru a lokaci kaza na kaza. Ina fata an fahimta. A warware matsalar, in abu kaza ya faru kenan kaza za a yi, shine warwarar. An gane ko? Wal istinbat, a fidda wani hukunci. An gane ko? Wa nurashihu fi hadhihi al-marhala hadhihi al-kutub bitartib. Wannan a jere zaka ɗauko su, shi yasa ya ce bitartib. An gane ko? In ma ka rasa su, to sai kuma ka ɗauko waɗanda su ma za su biyo a jere da irin wannan jerin. An gane ko? Al'ahammu fil aham wal akbaru fal akbar, mafi girman su sannan haka haka haka, ko kuma mafi kankantar su ka fara da ƙarami, wanda ya fi shi girma, wanda ya fi shi girma, wanda ya fi shi girma, sai mu ce alkabiru fal akbaru.
Ko? Shine littafin farko, shine Hadhal Habib ya Muhib li Sheikh Al-Jazairi, Abubakar Jabir Al-Jazairi, mai littafin Minhajul Muslim. A duk kun san shi ko? Yawwa, malami ne a harami. Allah ya ji kansa da rahama. Na biyu, Asiratun Nabawiyya fi Daw'il Masadir al-Asliya. An gane ko? Dr. Mahadi bin Ahmad, shi ma dirasa. Na uku, Asiratun Nabawiyya Durusun wa Ibar, darasi da kuma ainihin wato wani darasi aka samu, kamar na Dr. Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, Nabiyur Rahma Dirasatun wa Ibar. An gane ko? Wannan kuma na Ali bin Sallabi ko Salabi, ya ake faɗin sunan? Sallabi ne ko Salabi? A nan dai a rubuce Salabi, As-Salabi. An gane ko? Dirasa. Na huɗu, shi ma yana da rubuce-rubuce. Wannan malamin mu'asir ne, yana da rubuce-rubuce da yawa masu kyau, masu abin nan sosai, fa'ida da yawa, masu daɗin kuma karatu kan tauhidi da aƙida da sauransu. Na huɗu, Badarul Kubra Suwarun min Alwaqa'i. Kaga shi sunansa ma ya fito da yadda yake, ya ce Suwarun min Alwaqa'i, wato zai suranta maka abubuwan da suka auku. An gane ko? Daman muna magana ne akan marhalatu dirasa wa tahlil. An gane ko? Dr. Muhammad bin Abdihi Yamani, dirasa. Fiqh al-Magazi, Dr. Mahmud ibn Isawi, dirasa. Sai kuma fiqh Saraya, shi ma duka nasa, duka waɗannan za ka yi dirasarsu. Na bakwai, Ar-Rasulul Qa'id. An gane ko? Alliwa Muhammad bin Khattab, dirasa. Sai na takwas, Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad lil Imam Al'allama Ibn al-Qayyim, dirasa. Wannan ya shahara, duk kun san shi ko? Wasu kuma duk suna da shi a maktabarsu ko? Yawwa, kana da shi a maktabarka, ustaz? Ha? Eh? Yawwa, to a rage ciki da yanzu littattafan ma tsada suke wallahi. Yawwa, ko da yake wannan danne-dannen da ya bata ku, ba ku iya sayan hard copy ko? To, Allah ya samu dace. Almarhalatu rabi'a, marhala ta huɗu, mataki na huɗu, marhalatu takassus. Yanzu duk ka gama da waɗancan, kana so ka zama takassusinka shine sira. Kana so ka zama kana da ƙwarewa da sanayya akan ilimin sira. An gane ko? To ga aikinka nan. Yaqumu fiha bidirasati kulli hadathin aw ghazwatin aw sariyatin bil bahth al muwassa' wa dirasa. A ciki za ka tsaya da karatun kowane abin da ya faru, ko yaƙi ko sariya, ta hanyar bincike mai faɗi da karatu mai zurfi. Wa zalika yajma'ul ma'lumat ko bi jam'il ma'lumat fil hadithati alwahidati fi kulli ma tatulu yaduhu min al maraji' fi sira. Duk abin da ya kai hannunka kai sai ka karanta, kuma akan matsala ɗaya kacal, hadisa ɗaya kacal. Misali, ka ce za ka duba hadisul ifki, ƙaryar da aka yi wa Aisha radiyallahu anha, za ka duba wannan. To sai ka dukkanin abin da ya kai hannunka kan wannan za ka tafi ka karanta, ka duba.
Kai bincike mai zurfi da karatu mai zurfi da karatu na tantancewa. Yanzu nan za ka zama kana da takassusi a kan sira. To sai ya duba waɗannan maraja, kwatankwacin waɗannan maraja ga su nan. Ya lissafo 11. Duk waɗannan fa da aka lissafo ba ana nufin cewa iyakacinsu za ka tsaya ba ko sai su ba. Suna nan littattafan sira da yawa, wasu bai ambace su a nan ba. An gane ko? Wasu a marhala ta farko suke, wasu a ta biyu, wasu a ta uku, wasu a ta huɗu. Kowanne da irin salon yadda yake, to sai ka jefa shi cikin wannan salon. An gane ko? Na ɗaya, Magazil Waƙidi. Na biyu, Asira Libin Hisham. Na uku, Arraudul Unuf fi sharhi Siratu bin Hisham Lissuhaili, mujalladi 7. Na huɗu, At-Tabaqatul Kubra Libin Sa'ad. Na biyar, Tariku Tabari. Na shida, Alkamil fi Tarikh Libin Al-Athir. Na bakwai, Albidaya wan Nihaya Libin Kathir. Na takwas, Subulul Huda war Rashad fi Sirati Khairil Ibad, mujalladi 14. Na tara, Imta'il Asma, wato jiyar da majiyai daɗi, ma'ana kunnuwa, ka jiyar da su daɗi. Bimalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min al-ahwal, dangane da abin da yake ga annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi na halaye, wal amwal, da dukiyoyi, wace dukiya ce ta zo hannunsa, yayi da ita, kuma yayi wajen zuwan ta hannunsa har ya same ta. Wal hafada wal kadma kenan. Ana cewa kadma, ana cewa fassarar wannan hafada ɗin jam'i ne na hafid, ma'ana kadim, ko jam'i na ainihin wato jika. An gane ko? To in an ce ga jikoki ne, to ka tantance suwaye ma jikokin. Ina fata an fahimta. Suwaye 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wasallam, su kuma suwa suka haifa, dan makar wani ya wanko rigarsa ya zo ya ce a bashi dan kakansa, kai kuma kana rawar jiki ka mika masa. In kuma kadim ne, to kai ma ka samu damar da ka ɗauki kadimi, to ya kai da shi? Sai ka kwaikwayi manzo sallallahu alaihi wasallam wajen yadda ya da nasa. An gane ko? Irin su Anas bin Malik, ko ba haka ba ne? Wal mata, da kayayyakin amfani. Lil Makrizi, Imam al Makrizi gashi nan. An gane ko? Yace mujalladi 14. Na 10, Shadaratu Zahab fi Akbari Man Zahab, tartsatsin zinare ko, dangane da labaran waɗanda suka fice, wato suka tafi. Libin Imadinin Hambali. Na'am. Sai na 11, Uyunul Asar libin Sayyidin Nas wa gairi zalika min al-masadir allati satajiduha fi hawamish hadha al-kitab insha Allah ta'ala. Fadlun niyyati saliha, dukkanin aikin da za ka yi, ka yi niyya ingantacciya mai kyau ta gari. Sai ya ce to me falalatta? Ya ce inna sa'ira ilallahi ta'ala yajtahidu fi Allah ya'mala amalan walau mubahan illa bi niyyatin saliha. Mai nufatar Allah ta'ala zai yi iyakacin ƙoƙarinsa cikin cewa ba zai wani aiki ba cikin ayyuka, ko da wannan aikin halal ne, face sai ya yi aiki, sai ya yi niyya mai kyau ingantacciya ta gari. Likai yusabu alaiha, domin ya samu lada a kanta. Fa in akala istahdara lahu niyya, in ya ci abinci to ya halarto niyya lokacin da zai ci wannan abincin.
An gane ko? Wa in nama istahdara lidhalika niyya, wa kadhalika in ba'a aw ishtara aw jalasa ikhwanahu aw ghayra dhalika min al-a'mal. An gane ko? Waɗannan fa akan aikin da ya halatta. Zaka ci nama, nama halal ne, ba kuma wanda ya ce ya wajaba a kanka sai ka ci nama. A cikin wannan matsin a ce wajibi ne ka ci nama? An gane ko? Eh? Bal daga cikin malamai ma cewa suka yi haramun ne ka ci nama idan ana bin ka bashi. Eh. Tunda ayin cin naman ba wajibi ba ne, biyan bashi kuma fa. To, ko ba a ji ba? To, eh, to, lalle da malamin nan zai zo Najeriya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ji kanmu. Eh, na'am. To saboda haka abincin da zaka ci ka sa kyakkyawan niyya, ba kawai ka ci ka ƙoshi kai ta harbin iska ba. Ka sa niyyar Allah subhanahu wataala ya baka lafiya, ka gode wa ni'imarsa, ka ji daɗi, ka kuma roƙi Allah subhanahu wataala ya baka damar bautata masa da wannan lafiyar da wannan nishaɗin da ka samu. An gane ko? Ba bature in ya zo cin abin yana cewa cin abinci recreation ba, ma'ana kamar wata sabuwar halitta ka sake dawowa, ko ba haka ba ne? Ai su ka samu lafiya, ka sake samun ka komai naka ya sake dawowa. To shi kenan. To yanzu kuma sai ka dawo da komai naka na dalilin da ya sa Allah subhanahu wataala ya halicce ka, shine bautata masa. To in ka ci abinci har ya riɓe ka kasayar baka bauta Allah ba, ai mutum ya yi ya hasara, ko ba haka ba ne? Aha. Allah ya sa mun gane. Wa a'la minhu darajatan man yastahdiru lil amal al wahid iddata niyyat. Wanda yake da kololuwar daraja, an gane ko? To shine wanda zai halarto da niyya akan aiki ƙwaya ɗaya tak, amma niyya tana da yawa. Za ku ga misali akan abin da zai kawo nan gaba. Fayanalu min al-ajri was-thawabi ala qadari niyyatihi. Sai ya samu lada da sakamako a bisa gwargwadon niyoyinsa. Liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa innama likulli imri'in ma nawa. Muttafaqun alaihi. Hatta wa in lam yatamakkan min tanfidhi ba'd hadhihi an-niyyat liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kai zai samu lada ma ko da bai samu damar zartar da wasu daga cikin waɗannan niyoyi ba, saboda faɗin Allah, ai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamilatan. Kun ga kyakkyawan niyya ko? To saboda kuma rahama ta Allah subhanahu wataala, inda zai niyyaci mummuna bai aikata ba, shi kuma za a rubuta masa komai na zunubi ba. Kun gane ai? Ka Allah ya samu dace. Wa min hadha al-muntalaq, daga wannan matafiya mafara, yanbaghi an tastahdira iddata niyyatin saliha lidirasati siratin nabawiyya al-atira. Ya na da kyau a gare shi ya halarto da niyoyi da yawa masu kyau saboda karatun sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam al'atira mai kanshi, at-tayyibatur ra'iha. An gane ko? Shine al'atira. Wa sawfa azkuru laka ma yahduruni min an-niyyat fi dhalik. Zan ambata maka abin da zai ko ya zo raina daga niyoyi a cikin wannan. Thumma atruku lakal majal, sannan bar maka fagen, Litazida, dan ka ƙara, ala zalika mimma yufiduhu Allahu alayka minan niyati salihah, daga abin da kai ma ka samu daga Allah subhanahu wa ta'ala ya kwararo maka. An gane ko? Na niyoyi waɗanda suke masu kyau. Fa innani liqillati ilmi wa tafriti fi jambillah. Kun ji malamai na Allah ko? Alimin rabbani ko? Ya ce lallai ni saboda ƙarancin ilimina wa tafriti fi jambillah, da kuma sakacina a game da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala, tarani muqayyadan yadi, domin zaka ganni ainihin wato hannuna a kuntace yake, ba zan iya rubuta komai ba. In ji fa malam, ku ji fa. Wa ayyin lisan, kuma ba ni da baki, ma'ana ba zan iya bayyana komai ba, shine ayyin lisan. An gane ko? Fi hadhal bab, a cikin wannan babi. Fa as'alullah al-karim an yutlika jawarihana fi ta'atihi wa an yasta'milana fi mardatihi. Ai an gane wannan. Yace anniyatu allati yanwiyaha al-muslim inda dirasati sira, niyoyin da musulmi zai niyyata lokacin karatun sira. Abu na farko, yanwi taqarruba ila Allah bi dirasati hadha al-ilm ash-shar'i. Zai niyyaci neman kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala dangane da karatun wannan ilimi na shari'a. Ilimin sira ilimi ne na shari'a, dan da nan kake samo maɓuɓɓuga al'amura yadda suka faru, madararsu. Ina fata an fahimta. Na biyu, yanwi ma'arifata ahwalin rasul sallallahu alaihi wasallam liyaktadiya bihi. Ya san halayen manzo sallallahu alaihi wasallam don ya koyi da shi. Na uku, yanwi ma'arifata mawaqifin rasul sallallahu alaihi wasallam liyazdada lahu hubban. Ya san matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam don ya ƙara soyayya a gare shi. Yanwi ma'arifata mu'jizatin rasul sallallahu alaihi wasallam liyazdada imanan, don ya ƙara imani. An gane ko? In ya san mu'jizozin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanwi littila'a ala mawaqifin nabi sallallahu alaihi wasallam fil bala'i liyazdada thabatan. Wato matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam wajen abin da ya shafi jarraba, bala'i, an gane ko? Don ya ƙara tabbata akan abin da yake na imani da musulunci. Ina fata an fahimta, da aƙida da tauhidi. An gane ko? Da barin shirka da barin bid'a. An fahimta ko? Yanwi liqtida bin nabi sallallahu alaihi wasallam kada'iyatin ila Allah. Ya kwaikwayi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a kasancewarsa mai da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane zuwa ga wannan addini, kai kuma ya za ka yi? An gane ko? Ba shirbuci ba. Yanwi liqtida bin nabi sallallahu alaihi wasallam fi mu'amalatil muslimin. Zai yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya niyyaci haka wajen mu'amalarsa da musulmi. Ko ta fuskan mu'amala ma ɗan gaba gaɗi ya isa ya shiga a halin da ya shiga ciki. An gane ko? Ko ba haka ba? Domin lamarinsa akwai takabburanci da girman kai. Ga malamai na Allah yana cewa, liqillati ilmi wa tafriti fi jambillah tarani ayyi a Muqayyadal yadi ayyal lisani, ko ba haka ba? Wanda an kasa ilimin wannan 10, wancan bai ɗauki ko rabin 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 ɗaya ba, ko ba haka ba ne? Amma ka fito kana cewa kai babu mai ma iya jijjiga ka. To gashi an murkushe ka, an murkushe, an nukurkushe ka, an nike, ko ba haka ba ne? Duk duniya ta ji. Allah ya sauke. Ruba da kafafa, yan uwa, a lura, wallahi tallahi, ta hanyar siran nan za mu gano abubuwa da yawa. Kar mutum ya shiga gururi. Kai ta karatu iyayenka, kuma ka dinga jin cewa kai Allah subhanahu ta'ala zai kama kana nan kana ta ɗarɗar. Ba kana karatu kana kallon wasu duk 'yan wuta ba ne, ko kana karatu cewa kai in ba a yi karatu a wajen malaminka ba, ba karatu ba ne, ko in ba a zo masallacin da aka ɗan tsira maka ba a gefen unguwarku ba a yi sallah ba, ko in ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Kai ku taka nan matafiyar ita ce matafiya. Duk wanda ma je yake karatu in haba haba gururi, mutum ya shiga gururi. Da ka bi Allah ka fada cikin rudani, kai ka jin cewa ka tsira ko ka sallami Allah ka biya shi, to gwara ka saba wa Allah kana ɗarɗar, kana ta tuba, kana jin cewa kai fa in na mutu a wannan halin, kar fa je Allah bai karɓi tuban ba. Wannan gara kai da wancan. Ha, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba? Eh, Allah subhanahu wa ta'ala yana farin ciki da tuban bawa wanda ya tuba zuwa gare shi fiye da wanda ya tafi ya tafiya sai da ya je inda ba gida gaba ba gida baya, ba ruwa ba abinci, shi kuma kan abin hawarsa akwai komai da komai. Ya nemi abin hawar ya rasa, ya fidda tsammani yana jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi, ya buɗe ido sai ya ga abin hawar ta dawo da komai. Ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Saboda tsabar farin ciki ya ruɗe, shine ma ubangijin Allah, shine bawan. Subutar baki irin ta mai farin ciki. To Allah subhanahu ta'ala yana tuban bawa fiye da wannan farin cikin da wannan yayi. To daga lokacin da mutum ya ce ya sallama Allah, ko yana jin cewa ai su su ne, ta shi kenan kuma ya fito gaba gaɗi babu mai iya jijjiga shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalmar kadai ta isa ta nukurkushe shi, banda sauran barin zancen ma da yi. An gane ko? Balle kuma yayi barin zance. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu kiyaye Allah subhanahu wataala. Allah mu kiyaye Allah sai mu zauna lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane. Kuma wai su waɗannan a gidansu ne aka karanta a shifa ake ta sauke ta.
Ba mala ake karanta ba.
To Allah ya sauke, an dai yi asara. Yan wulli da abin nabi sallallahu alaihi wasallam ka zaujin fi baitihi, ya kwaikwayi manzo sallallahu alaihi wasallam da niyyar haka in zai karanta sira a matsayinsa namiji a gidansa ko mata a gidan mijinta. Yan wulli da abin nabi sallallahu alaihi wasallam fi ibadati rabbi, nan gane da bautar ubangijinsa. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, gane ko ya bauta ubangiji, kai kuma ya za ka yi? To ka karanta sira da wannan niyyar. Yan wuli da abin nabi sallallahu alaihi wasallam fi halatil gina, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wadata ya yi? To ka karanta sira da wannan niyyar, ka san yadda ya yi don kai ma in ka samu wadata ba kai ta kafafa ka taka kowa ka zama mai takalmin ƙarfe ba.
Ka ce ku kuke azutawa, ku kuke bayarwa, ku kuke hanawa. A'a, za ka zama mai kyauta kamar yadda wanda aka bashi aka sake ƙara masa aka ya ce, kai, na ga kyauta ga wanda baya jin tsoron talauci. To kai ya taka wadatar take? An gane ko? Yanwun likiti da abin nabi sallallahu alaihi wasallam fi halatul fakari, akasin wancan halin kenan, ko ba haka ba? Da kuma fi halatul siha da fi halatul marad. An gane ko? Wato akasin waɗannan, wannan da akasinsa, lafiya da rashin lafiya. An gane ko? Wadata da rashin wadata. Sai mu dakata a nan, na ga malam ya leƙo ko? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Waɗannan fa niyoyin da za a yi don karatun sira ne. A'a, malamai, malamai, malamai magada annabawa. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.